Kowanne Bakin Wuta, littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, littafi na bakwai. A littafin da ya gabata, a littafi na shida, mun dakata daidai inda ba inda zani ummi, ina nan ina gaya miki ne don wata rana ki tuna na gaya miki, kuma ina neman afuwanki ki yafe min. Na yafe maka Muktar, ni ma ka yafe mini. Baki min komai ba, idan ma kin yi mini na yafe miki. Ni ne miki laifi ummi, ki sani zan tafi ne da bakin cikin barin ki da na yi a nan. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba masaurari, a wurin ne muka dakata kamar da na sanar da ku. Littafin ni makarancin labarin Abubakar Sadiq Namiji Wani, waɗanda suka ɗauki nauyin labarin kuma wasu membobi na mu da masoyanmu kaɗan daga ciki, mutane 10 su suka ɗauki nauyin labaran in kawo muku su. Ni fa bana gane wannan magana taka mai kama da tatsuniya, sun ishe ni haka ka bari. To na bari, amma kira min Ummayo. Lokacin da Ummi suka shigo da Ummayo, da ƙyar Muktar ɗin ke numfashi kuma yana magana amma ba a jin abin da yake cewa. Zama Ummayo ta yi kusa da shi ta saka kunnenta a saitin bakin shi, a hankali ta fara jiyo abin da yake faɗi. Ummayo, Ummi ta tafi da Ahmad. Ummayo, Ummi ta tafi da Ahmad, kar ki anshe shi. Shiru ta ji, don haka ta dawo da kallonta gurin shi. Salati ta saka tare da kururuwa. Ummi na ganin haka ta karasa jikin shi, girgiza shi take iya ƙarfinta. Ganin babu alamar zai motsa, ta zame a ƙasa, bata ƙara sanin ma me ake ciki ba, sai ganin ta yi sheme a ƙasa. Mutane ta gani cike da gidan, kowa ita ya zuba wa ido. Ummayo ce ta fito tana faɗin ta farko. Wata tsohuwa ce ta bata amsa da eh. Kama ta tsohuwar ta yi suka shiga ɗakin Ummayo, riga ta ɗauka a bakin gado baƙa ta miƙa mata tare da faɗin ungo, saka kin ji yarinya? Allah ya ji ƙanki. Mutuwan miji akwai ɗaci. Da taimakon matar Ummi ta saka riga sannan ta taimaka mata ta ɗaura zani. Wannan zanin aka ɗauka mata, aka rufa mata. Tsohuwa ce ta ce wannan shine cikar ta kaba, kar ki sake ki bari mayafin ya sauka a kanki. Ummi dai babu baka sai kunne. Sai dai jifi jefiyawa yana zuba mata a idanuwa. Tana ji tana gani aka shirya Muktar a nan ɗakin Ummayo aka tafi da shi. Daidai lokacin Ummayo da Ummi suka yi kuka kamar ma ransu zai fita. Bayan an kai Muktar makwancinsa an dawo, Saminu ya shigo ɗakin Ummayo yana share hawaye ya ce, Maman Amadu, ɗauko Ahmad ki zo mu je. Ina za mu je? Cewar Ummayo da ta tsare Saminu da ido. Ummayo, mun yi da Muntari tun jiya ma ya ce min idan ya mutu kar na ƙara awa 2 ban fita da su a bakin yanki ba. Mikewa Ummayo ta yi cikin tsanani ta ce, kana nufin ma za ku haɗa min zafi biyu? Yau yau da rasuwar shi zai bar gari, za a bar gari, ko ta kaba ma ba za ta tsaya ta mai ba. To idan ma za ta tafi ga hanya nan, amma ban da Amadu, dan ma ba zan yi biyu babu ba. Dole ta bar min shi dan ma in dinga ganin shi a makwafin Muntari na. Idan kuwa har ma ka kuskura kuka yaudare ni, Allah ya isa. Sun koyar da kai Saminu ya cikin rashin ƙwarin jiki, zuwa can ya ɗago ya share hawaye sannan ya juya ya ficewarsa. A takure Ummi ta zauna, ko motsi ta cika sai hawaye. Ƙawayen Ummayo ko binta kawai suke da ido tare da faɗin wannan ko tana son Muntari, jifa inda ta kasa natsuwa bare ma ta tsaya ta mai ingantacciyar takaba. Da sun faɗi haka Ummayo ke ɗagowa ta galla mata harara. Dole take sawa ta dukar da kanta ƙasa tare da zubar da hawaye cikin zafin zuciya tare da nadama mai tsanani. Maganar mahaifinta ce ta faɗo mata ranan da ya shigo har ɗakin ta yake ƙara tabbatarwa da ra'ayinta yake cewa Ummi, kin dai dage, kin dage ko akan sai Muktar ko? Shirun da ta yi yasa Abban ya kaɗa kai ya fita. Sosai hawaye yake zuba mata cikin zuciyarta take cewa na san ina tsananin son Muktar kamar yadda shi ma yake so na. Iya zaman mu na shekara ɗaya da wasu watanni da muka yi ba mu taɓa samun matsala ba, kuma ban same shi da wani mummunan hali ba. Illa ma na ɓoye min asalin shi da yayi. Ashe ya ɓoye min ne don ya san ba sa da ɗabi'a. Me yasa ma na bi son zuciyata bayan iyayena sun so su yi min gata, sun so su nunar da ni illar da ke cikin auren wadda baka san cikakkiyar asalinsa ba? Amma na nace wa abun, na nace ma umma na ni shi nake so. Ai ba da ƴan uwan shi zan zauna ba, da shi zan zauna. Babu ruwana da ƴan uwansa, babu ruwana da ahalinsa. A hankali ta saka hannuwa ta share hawaye sannan ta ci gaba da cewa gashi yau Muktar ya tafi ya bar ni a cikin baƙin garin su, tsakiyar dajin Allah, kuma a cikin ƴan uwan shi masu baƙar aƙida. Yaya zan yi in bar garin nan? Gashi Ummayo na son ta hana ni ɗana, ba zan iya tafiya na bar shi ba wallahi. Bata san sanda ta kurma ihu ba ba tare da faɗin wayyo Allah na, na shiga uku, yaya zan yi, me zan yi na ji daɗi, Allah ka kawo min agaji. Wata daga cikin ƙawayen Ummayo ce ta ce zaman yarinyar nan ba zai yiwu a nan ba, kamata ya a buɗe ɗaki takamamme a sata, in ba haka ba kuwa za ta mai gurɓatacciyar takaba.
Babbar magana. Yau haka nan Abdulmajid ya tashi da ɓacin rai, don haka ma ya kunna abin da ya saba don ya ji ɗan ran shi ya ɗan yi sanyi-sanyi. Wato duk da a yanzu ya rage tunanin Ummi a ransa, don yana da abubuwa biyu masu rage masa damuwa, wato sigari da Nafisa. Don a yanzu ji yake tamkar ba zai iya rabuwa da Nafisa ba, tsabagen tana jiyar da shi daɗi. Haka ma sigari ta ɓangaren ta tana ƙoƙari. Bai ankara bai ji an turo ƙofa, cikin sauri ya ɗaga kansa ya kalli ƙofa. Momi ya gani tsaye a cikin tsananin ɓacin rai. A hankali sigarin ya zame ƙasa, a zabure miƙe tare da faɗin, "Momi." Hannu ta ɗaga masa tare da faɗin, "Dama abin da kake kenan, Abdulmajid, haka ka koma? Yau shekara shekara fa kana wannan ɗabi'ar, Abdulmajid, abin da ka zaɓa wa kanka kenan? To yayi kyau. Duk abin da aka ce kayi ba zan yi mamaki ba. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya shirya ka." Matse hawaye ta yi sannan ta juya ta fita. Sosai jikin Abdulmajid ya sanyi, bai ji tahowar mahaifiyarsa ba. Da ma ba zai taɓa bari ta kalla sigarin a tare da shi ba. Tsaki ya ja sannan ya nufi ɗakin Momi. Tun da ya tunkari ɗakin ya fara jiyo muryar Umma tana magana cikin kuka. Tsayawa ya bakin ƙofa ya kasa kunninsa. Ƙasa ƙasa ya ji Umma na cewa, "Sati guda fa ta ce za su yi, gashi yau har sati 3 babu su babu labari, kuma abin da ya fi bani tsoro tun da suka tafi ba su yi waya ba." "Babu komai insha Allah, ai lafiya ke ɓoya. Kuma aikin ji ta ce mamarsa ce ma ta matsa, wataƙila ita ta dage suka ƙara mata kwanaki," cewar Momi da ke ƙoƙarin kwantarwa da Umma hankali. Wallahi na ji a jikina akwai abin da ya faru. Tun da Ummi ta tafi bana cikakken bacci, gashi ina jin munanan mafarkai a kanta. Ko jiya tashi ne na zauna dan ma da na rufe ido ita nake gani. Ummi nake gani tana matsananciyar kuka tare da kiran sunana. Jikin Abdulmajid sanyi ya gaba ɗaya, take tunanin Ummi ya bijiro masa, a hankali ya juyo ya koma ɗakinsa. Nan ya shiga tunanin yana son ya san wani hali take ciki. Zuwa can ya ji tsayuwar mota, don haka ma ya tashi ya fito. A daidai lokacin da ya isa falo, Abba da Dadi suka shigo falon. Yadda ya kula dukkaninsu zuciyoyinsu babu daɗi. Bayan sun zauna su Momi ma suka fito. Gaida su yayi gaba ɗayansu sannan shi ma ya zauna a ƙasa. Umma ko har yanzu share hawaye take, Daɗi ne ya gyaran murya tare da cewa, "Hajiya, ki daina kukan nan, insha Allahu lafiya lau za ta dawo. Amma dai kuskure mu riga da mun yi shi, sai dai ka kuma a kiyaye na gaba." Momi ce ta kalli Daɗi ta ce, "Kun samu Alhajin Alhaji yaron kuwa? Kun haɗu da shi?" "Eh, mun same shi, sai dai shi ma abun takaicin bai ma san takamaiman ɗan wani jiha ba ne a Nijar ɗin. Sannan ya ce shi ma tuntuni yake gwada namban da iyayensa suke kira da shi, amma ba ta shiga. A gabanmu ma ya sake kira amma ba ta je ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Umma ta faɗa tare da rushewa da kuka. Momi ce ta ce, "Gaskiya Alhaji kun yi kuskure, ai tun kafin ma ku amsa zancen Muktar ya kamata ku san su waye iyayen shi." Abba ne ya karabe ce, "Ai ni tunani na tunda Alhaji Yaro ya san iyayensa zancen bincike ya ƙare." Shiru falon yayi, baka jin komai sai tashin kukan Umma. Dadi ne ya katse shirin da faɗin, "Yanzu dai kowa ya kwantar da hankalin shi, kar ma ku bari Hajiya ta ji wannan magana, ya zama dole mu binciko inda Muktar ya kai Ummi. Dan ɗan mutum ba abun wasa ba ne." Har suka yi suka gama Abdulmajid bai ce komai ba. A gurin suka watse suka bar shi. Bayan Momi ta raka su Umma sun wuce, ta dawo ta wuce Abdulmajid a falo ta shiga ɗakinta. Shi ma Abdulmajid ɗin miƙewa ya bi bayanta domin dai akwai ƙarin bayani da yake nema gurin Momi. Sai dai kan abin mamaki yana yin sallama ta ce, "Abdulmajid, kar ka kuskura ka shigo min ɗaki. Ka fi kowa sanin cewa duk wani mai busa yaƙi bana zama kusa da shi." Dakatawa ya tare da dafa ƙofar. Shiru ya na wani lokaci zuwa can ya ce, "Am, Momi, don Allah ki haƙuri, ni ma ba a san raina ba ne, lalura ce, kuma insha Allah zan bari." "Ni kake gaya wa lalura don ubanka? To ka bari in zo gurin za ka ga lalura, ka ji ko? Ka tsaya." Shiru ya yi zuwa can ya sake cewa, "Momi, ki haƙuri don Allah kar ki fushi da ni." Shiru ya yana jiran jin me za ta ce. Shirun da ya ji na kusan mintuna 5 ya sa ya ƙara cewa, "Momi, na shigo?" Nan ma shiru, don haka ya kaɗa kai cikin tsananin ɓacin rai ya yi waje. Gidan Sadiq ya nufa sosai. Sadiq ɗin ya ji mamakin ganinsa. Bayan ma sun gaisa Sadiq ɗin ya ce, "Daga ina haka?" Nisa Abdulmajid ya sannan ya ja tsaki ya ce, "Sadiq, wai ni yaushe ma zan ji daɗi ne? Na rasa inda zan sa kaina. Kuma ma abun takaici yau Mummy ta kama ni da sigari. Sannan kuma Ummi sun yi tafiya ita da wawan yaron nan, yau sati 3 kenan babu labari." Shi ma Sadiq ɗin nisawa ya yi sannan ya kalli Abdulmajid ya ce, "Ya yi kyau Abdulmajid, gara da Momi ma ta kama ka. Saura Nafisa, a hankali wata rana in baka bari ba asirinka zai tono. Kuma ma ina ce nan ka ci gama cika bakin baka son Ummi, amma gashi ka kasa cire ta a zuciyarka, duk ka zama wani iri. Ta dalilinta sai an yi magana ka ce wai ba son ta kake ba. Ba ga matsalar ba ta zo ta kunnu. Ni fa matsala ta da kai kenan.
Ina da kai amma baka min fatan alkhairi. Idan ma ba mugun nufi ba, yaya ma za a yi ka dinga min fatan tsiya? Ni fa yanzu ba zan iya rabuwa da Nafisa ba. Yaya za a yi ka dinga min fatan tsiya? Ni fa yanzu ba zan iya rabuwa da Nafisa ba, don haka na yanke shawaran auren ta zan yi. Ummi kuma na ce maka ba na son ta, ko ka yadda ko kada, Allah ya sa ka yadda, ba zan taɓa son Ummi ba. Na kula baka san ko ni waye ba ko? Amma ina ji a jikina nan gaba kaɗan za ka san ni sosai. Abdulmajid ke faɗin haka idon shi jajur. Sannan ya ci gaba da cewa ba zan taɓa son Ummi ba kamar yadda kake tunani. Bari in gaya maka. Na tsani Ummi da Muktar, kai hatta ɗan da suka haifa bana buƙatar ganin shi, bana ƙaunar ganin shi. Kaga ko babu wata soyayya tsakaninmu. Kamar yadda ta buɗe baki a cikin bainar jama'a ta ce ba ta sona, kuma damuwa da kaga na yi na shige shi ne saboda halin da na ga iyayenmu a ciki. Don haka na ɗauki alƙawarin zan binciko a duk inda take domin farin cikin iyayenmu. Wallahi ko duk matan duniya za su ƙare ba zan so Ummi ba. To ana magana fa, babbar magana. Dariya sosai Sadiq ya zuwa can ya dakata da dariyan ya ce, Abdulmajid kenan, wani lokacin kana bani dariya kamar yadda wani lokacin kake bani haushi, amma komai dai koma dai menene nan gaba zan tabbatar da shi. Yanzu dai me abun yi? Ko za mu je na raka ka ka ba wa momi haƙuri ne? Amma sai ka min alƙawari ba za ka ƙara shan sigari ba. Cikin sauri ya ce na yi, insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na barta. Da haka suka kama hanya zuwa gurin momi, tana zaune a falo. A ganin Abdulmajid tare da Sadiq ya sa ta ɗan ɗaure fuska kaɗan. Nesa da ita Abdulmajid ɗin ya zauna, sannan Sadiq ma ya zauna tare da miƙa gaisuwa. Cikin ɗaure fuska Momi ta amsa, sannan shiru ya ziyarci falo. Ganin inda Momi ke ɗaure fuska shi kanshi Sadiq ya tsorata, don haka ma da ƙyar iya buɗe baki ya ce, Momi, mun zo ne domin mu baki haƙuri, don Allah ki haƙuri, Abdulmajid ya yi alƙawarin ba zai ƙara ba. Sadiq, kai ma haka kake? Kar ka yadda ka biye wa Abdulmajid ku zama maƙaryata kuma munafukai. Ko baka ga shi ko aure ya kasa ba, ka san ma me yake aikatawa? Tunda har ma ya iya busa hayaƙi, Allah kaɗai ya san ma abin da yake aikatawa. Wallahi Abdulmajid ya bani tsoro. Baya aikata komai momi, auren ma ai ya kusa yi. Ya samu yarinya, da zaran ma sun gama daidaitawa zai kawo zancen ta gida. Kau da kai momi ta yi sannan ta ce shi dai ya sani, kuma na riga na gaya masa in dai yana son ya gani kamar dai da sai ya gyara halinsa, in kuma ba haka ba ba zai taɓa samun kamar da ba. Ai ma ya bari ma momi, insha Allahu ba zai ƙara ba. Da haka momin ta bar su a falo, Abdulmajid ko bai iya cewa komai ba. Washe gari Abdulmajid ya tashi tunanin hanyar da zai bi ne ya gano garin su Muktar yake, bai san me dalili ba. Hakanan yake ji yana son ya san inda Muktar din ya kai Ummi har ma tsawon wannan lokaci ba su dawo ba. Ita ko Ummi rayuwa ta mata tsanani tunda ƙawayen Ummayo suka saka aka saka ta a wani ɗaki wai da sunan ɗakin ta gaba. Sai ta wuni bata ga gilmawan mutum gurin ba. Ko Ahmad ba sosai ake bata shi ba, yana gurin Ummayo so ɗaya ake bata shi a rana, kuma ma baya wuce awa ɗaya take dawowa ta ɗauke shi. So biyu ake kawo mata abinci a rana, tun ba ta iya ci har ta saba. Kullum cikin hawaye take tare da dana sani mai tsanani, sai dai kuma mafiya yawan lokuta tana jin kewar Muktar na tsananin damunta tare da tausaya mai. A kowane lokaci tana mai addu'a domin kafin zuwanta wannan ƙauye ta ji daɗin zamanta da shi. Ba za ta ce ga wani abu mummuna wadda Muktar ɗin ya taɓa aikata mata ba, kuma ta tabbatar wa zuciyarta ba a san ransa ya barta a cikin wannan gari ba. Hasali ma bai so zuwa ba, don haka ma babu yadda zai yi. Don haka ba ta jin zafinsa, ta san ƙaddara ita ta kawo ta garin nan tare da bin son zuciyarta. Irin wannan tunanin ke wuni tana yi tare da zubar da hawaye. Tunawa ta yi da lokacin da za su shigo wannan ƙauye, yadda Muktar ɗin ya yi ta tarairayanta har takalmin ƙafarsa ya cire ya bata shi ya tafi a haka. Sannan ya ƙi nuna gajiyarsa duk da cewar ya gaji ɗin, amma bai nuna ba. Aka yi ɗauke ta daga ita har Ahmad ya goya, ya yi tafiya mai tsayi ba tare da ya gaji ba. Cikin matsananciyar kuka ta ce, yaya zan yi na koma gida idan na kasa tafiya da takalmin ƙafata? Waye zai cire ni? Ya cire nashi ya bani. A haka idan na gaji har na kasa tafiya, waye zai goya ni? Waye zai bani cikakkiyar kulawarsa har ma na koma gida kamar yadda Muktar ya bani? Kuka take sosai, zuciyarta na sake-sake. Ban san ranar komawa ta gida ba. Tunda Ummayo ta ce ba za ta bani Ahmad ba, ni kuma ba zan iya tafiya na barta ba. Don haka ba zan iya tafiya na bar Ahmad a garin nan ba, gara kawai na mutu na san mutuwa na yi. Washe gari da safe Ummayo ta shigo da Ahmad a hannunta, miƙa ma Ummi ta yi. Cikin rawar jiki ta karɓe shi tare da sa mai nono a baki. Abun da Ummi ta lura da shi, yaron bai wani damu da nono ba, a tunaninta kamar akwai abun da Ummayon ke bashi. Ɗan kaɗan ya sha ya cire bakin shi tare da bin ta da ido. Ita ma idon ta zuba mai tare da zira.
Ziraro hawaye. Hawaye haka hawaye ya rinka fitawa a idanuwanta. Ummayo ce ta miƙa hannu ta amshe shi ta yi waje. Hawaye Ummi ta share, sannan ta shiga tunanin da ta saba. Muryar Saminu ta fara jiwo yana tahowa. Wani wawan ajiyan zuciya ta sauke domin shi kaɗai yake sakar mata da fuska. Shigowa ya tare da sallama, bayan Ummi ta amsa mai ya nemi guri ya zauna. Gaisuwa ya ƙara yi mata, sannan duk suka yi shiru na wani lokaci. Zuwa can ya ce, "Mama Amadu, na zo ne na baki shawara. Kin ga zamanki a garin nan ba zai yiwu ba, dan ban ga amfanin zamanki ba. Kamata ya ki je gida kamar yadda Muntarin ya faɗa. Na so na fitar da ke tun ranar da Muntari ya rasu. Furucin Ummayo na cewa lallai sai an bar mata Ahmad ya sa na bar magana. Don haka yanzu in baki shawara, ki tafi kawai ki bar shi. Ummayo tana son Ahmad sosai, babu abun da zai same shi. Kuma kin ga yanzu ya saba da Ummayo." Miƙewa Ummi ta yi cikin tsiyayen hawaye ta ce, "Saminu, ba zan iya tafiya na bar shi ba, domin tafiya na bar shi yana nufin mun rabu har abada kenan. Saminu ɗana ne fa, ni na haife shi, kamar yadda take jin Muktar a zuciyanta ni ma haka nake jin Ahmad a nawa zuciyan. Idan tana tunanin za ta rinƙa ganin Ahmad kamar Muktar, ni wallahi wa zan kalla a mazaunin Ahmad? Ko ana nufin ni bana da ‘yanci ne? Ban san zafin ɗa ba. Eh?" Hawaye Saminu ya share sannan ya ce, "Haka ne Mama Amadu, duk abin da kika faɗa haka ne, amma duk da haka ni zan fi son ma ki tafi da shi ɗin. Dan na san Ummayo ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta ba da shi ba. Dan ita ma nayi nayi da ita ta yi haƙuri ta baki shi ɗin, ta ce da a nan ƙauyen kuke za ta bar miki shi, dan ta san duk lokacin da ta so ganin shi za ta gan shi. Yanzu ko ta ce idan ma ta baki shi kika tafi da shi, to ta tabbatar ta rabu da shi kenan har abada. Ita ma furucinta kenan. A'a Saminu, ka lallashi Ummayo ta bani Ahmad, kuma ta haɗa ni ma da wani ya ga inda ma muke, duk lokacin da ta ji tana son ganin Ahmad za ta iya zuwa. Ai duk wata dabara da kika sani nayi nayi, amma ta ce ita sam." Ajiyan zuciya Ummi ta yi sannan ta koma ta zauna tare da faɗin, "Saminu, zamana bai ƙare ba a garin nan, zan ci gaba da zama har ranar da Ummayo za ta ji tausayi na ta bani ɗana." Miƙewa Saminu ya zai fita, har ya kai ƙofa Ummi ta kira sunan shi. Ji ja yayi ya tsaya tare da juyowa. Hawaye na tsiyaya idonta ta ce, "Dan Allah zan baka wayata, ka taimake ni ka je bakin yanki, a cikin wayata akwai namban ummata, ka kira ta ka gaya mata Muktar ya rasu. Idan baka same ta ba ka kira ta Abba ko na Daɗi. Kai kowace namba ce ma ta shiga ka sanar musu Muktar ya rasu, ina cikin wani hali." Kuka Saminu ya fara domin dai Ummi ta yi matuƙar bashi tausayi. Share hawaye yayi sannan ya ce, "Insha Allah yau zan je, karki damu." A ɓangaren iyayen Ummi kuwa har yanzu a hankalinsu ya kasa kwanciya, tun suna ɓoyewa har ta kai kowa ya sani. ‘Yan uwa sai jajanta wa juna suke, hakan maƙota na ta zuwa jaje tare da addu'an Allah ya bayyanar da su, domin yanzu sun cika wata guda kenan daidai. Gidan Alhaji Yaro ma hankali bai kwanta ba, domin dai su Abba kullum cikin sintiri suke da tambayan ko an ji wani labari. Don haka hankula duk ya biya tashi, inda Alhaji Yaro ya yanke shawarar da zarar Muktar ya dawo sai dai ya saki Ummi, don shi ya cire hannun shi a ciki. Da na sani matuƙa yayi tare da alƙawarin ba zai ƙara tsayawa wani aure ba illa ma 'ya'yansa da ya haifa da cikin shi, domin Muktar ya watsa mai ƙasa ido, bai masa adalci ba. Hajiya kuwa tunda ta samu wannan labari ta shiga tashin hankali, idan ta fara kuka babu mai iya lallashinta sai Abdulmajid. Yau ma shine zaune a gabanta yana bata haƙuri. "Hajiya, ki haƙuri, ni na yi alƙawarin zan binciki garin. Ba dai an ce ɗan Nijar ba ne? Sunan ƙauyen kawai dai nake buƙata. Zan je gidan Alhaji Yaro ya gaya min sunan ƙauyen, zan tafi." Share hawaye Hajiya ta yi, "Bawan Allah, Allah ya maka albarka. Dan Allah, dan Allah ka binciko min takwarata. Idan ko har ma ta shigo garin nan, aure ya ƙare tsakaninta ma da wannan yaro. Ta dawo gida kawai, idan ma komai ya lafa ta yi aurenta." Wani irin kallo yawa Hajiya sannan ya ce, "To ita ce ta ce miki ba ta son shi ne? Tana fa son mijinta, kuma ma banda ma abinki wani wawan ne ma zai auri sauran ɗan cirani? Wataƙila ma ta samu tsaraban ma cututtukan zamani." Kallon shi Hajiya ta yi a sheƙe ta ce, "Bakin ka ya sari ɗanyen kashi, bawan Allah, yaushe ka zama haka? Yaushe ka zama mai irin wasu maganganu?" Miƙewa ya kawai dai sai ya yi ɗan nisa sannan ya ce, "Kar ki sake kuka Hajiya, in dai Ummi ce za ta dawo gare mu." Daga nan gidan Alhaji Yaro ya nufa, bayan sun gaisa ya gaya mai daga inda yake, sannan ya sanar da shi dalilin zuwan shi wurin shi. Cikin nuna damuwa Alhaji Yaro ya ce, "Ai iyayenka ma sun zo akan wannan magana, kuma ni ma ba a zaune nake ba. Ku ƙara haƙuri, yana dawowa zan sa ya sake ta domin gudun sake faruwan wani abu makamancin haka." Cikin ɗaure fuska Abdulmajid ya ce, "Ni ba burina aure ya mutu ba.
Ni kawai dai burina in san garin da ya fito, tunda dai na san tana da miji. Ai ni babban matsalan ban ma san sunan ƙauyen ba, amma insha Allah zan bincika, ku ƙara haƙuri. Cikin ɓacin rai Abdulmajid ya baro gidan tare da tarin damuwa, don haka ma ya kira Nafisa a waya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta iso, sai dai kan takula yana cikin damuwa, don haka ma cikin kissa ma ta fara tambayan shi abin da ke damun shi. Duk da cewa ba so yake ya faɗa mata ba, amma kan ganin inda ta yi ta narkewa a jikinsa tana ta lallashin shi, ya tsinci kanshi da sanar da ita damuwan da yake ciki. Sosai ta nuna tausayinta, sannan kuma ta ce idan za ka tafi Nijar ni ma zan raka ka, domin dai in baka kulawa ta musamman tare da taimaka maka idan kana buƙatan hakan. Zan kuma taimake ka idan buƙatan taimako ya taso. Kuma akwai 'yan Nijar a unguwarmu, zan bincika ko Allah zai samu a samu wanda ya san shi. Yau kan kasa komai yayi da ita. Haka suka rabu tare komai a jikinta ba tare da ya mata komai ba yadda suka saba. Cikin dare Abdulmajid zaune ya kunna sigari yana ta faman bulbula hayaki. Ya ma manta da yayi alƙawarin ya daina sha. Zuciyar shi kuwa cike da son ganin hanyar da zai bullo wannan al'amari na Ummi. Hankali ya ji ƙaran wayan shi, Abba ke kira. Miƙewa ya a ruɗe nufi window domin dai ta gurin ya ji kaman ƙaran kiran wayar Abba ne ma ba nashi ba. Yana ƙoƙarin ɗaga labulen ya ji muryar Dadi na faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ina Ummin take?" Bai jira ya ji me zai sake faɗi ba, ya yi waje a guje. Miƙa hannuwa ya amshe wayar, muryar namiji ya je na faɗin, "Don haka ta ce na taimaka na sanar muku." Waye kai? Shine tambayan da Abdulmajid ya yi a cikin wayar. Sunana Saminu kuma ni ƙanin Muktar ne. Shi Muktar ɗin fa yana ina? Muktar Allah ya mai rasuwa tun satin su 3 da zuwa. Zaro ido Abdulmajid ya cikin tashin hankali ya ce, "Ya rasu? Yanzu ina Ummi?" Tana nan cikin ƙauyenmu, ita ta aiko ni na sanar muku. Ba ta wayar, Abdulmajid ya faɗa cike da bata umarni. Ai cikin ƙauyenmu babu network, ni ma sai da na yi tafiya mai nisa sannan nake kiran ku. To kana ji, ya sunan ƙauyen? Baƙin Yanki. Baƙin Yanki? Abdulmajid ya sake maimaitawa sannan ya ce, "To muna nan zuwa." Da haka suka rabu, sai da suka kashe waya Abdulmajid ɗin ya tuna bai tambayi sunan gidan ba wanda zai tambaya idan ma ya isa baƙin yankin ba. Nan ya warware wa Dadi komai tun kafin gari ya gama haske Dadi ya nufi gidan Abba. Bayan ya gama mai bayani kamar yadda Saminu ya sanar da shi, sosai hankalin Abban ya ƙara tashi. Muktar ya mutu? Ummi kuma wani hali take ciki? Shi ko Abdulmajid tun dare ya fara shirin tafiya, don haka ma ya kira Nafisa ya ce ta mai binciken wani ƙauye ne mai baƙin yanki, mai sunan shi Baƙin Yanki. Sallama ya je wa Abba da Dadi, sosai suka ji daɗin yadda ya nuna kulawan shi, sai dai kan Umma dagewa ta ita lallai da ita za a tafi. Yana zaune a gaban su Abba a nan tsaka da rarrashin Ummi, ana tsaka da rarrashin Ummi. Ai Umma, ku yi haƙuri ku gafarce ni fa, azarbaɓe na yayi yawa. Nafisa ta kira wayar Abdulmajid, ɗauka yayi ya kara wayar a kunnensa ya shiru, dan baya son a fahimci da mace yake waya. Daga can cikin wayar Nafisa ta ce, "Ranka ya daɗe, na yi bincike akan ƙauyen Baƙin Yanki. Sai dai kan sun ce ƙauyen na da matuƙar haɗari, kuma akwai tafiya wacce ma za a yi ta da ƙafa wadda take ɗau ta ɗau za ta ɗauka aƙalla tsawon awa 10 ko fiye da haka kafin a shiga cikin ƙauyen. A taƙaice dai shiga ƙauyen zai yi matuƙar wahala, gashi an ce garin cike yake da mayu." Ya motsa fuska Abdulmajid ya sannan ya ce, "Bar maganan maye ko ma menene kuke kiransu, ni babu ruwana, ba su dame ni ba, amma ita tafiyan awa 10 dole a ƙafa ake yin ta, babu wani yadda za a yi." Tun kafin ta ƙarasa ta hango Saminu riƙe da Muktar, da ƙyar yake tafiya yayin da zufa ke karyo mai. No. To masu saurare, zan dakata a nan wurin ba don komai ba saboda mun yi missing pages har guda uku ne ko huɗu ne ma. Na yi neman duniya ban gani ba dai, to kamun nan bari in tafi in je in nemo muku, aiki ya same ni. Ga dukkan alamu fa jarumin nan akwai matsala, don za a yi yaƙi sosai sosai wurin ƙwato wannan jariri. Don wannan jariri kamun ya fita wannan ƙauye sai an ɗebo mayaƙa jarumai gwaraza. Don wannan matasan wannan ƙauye ba su san wani abu wai shi tsoro ba. Sannan kuma kada ku manta babu network ballantana su kira waya su nemi agaji. Gashi ni karan kaina ba tsayawa zan yadda na yi a wannan ƙauye har rikici ta ɓarke da ni ba. Don haka sai ku yi ƙoƙarin ganin kuma kun kawo agaji. Don in babu ku ba zan shiga ba, gwara in gaya muku gaskiya. Saboda haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin na dakata, har kullum da koyaushe nake ce muku ma'asalam.